Gaskiya ɗaya ce, ita gaskiya ɗaya ce.
Fatima Dijatu Kubra, gaskiya kan matan Annabi ba kamar ki a guna Sufiya. Dija baiwar Allah mai yawan kyauta ba ta darowa. In ta baka a yau to gobe ma zo tana ƙarawa. Ba ta kyaci samsam Dijatu ba ta tsarar kowa. Dija ce inda rarar rahama mai zubo alkhairi Sufiya. Shugabar matayen Annabi Fatima Dijatu Kubra, gaskiya kan matan Annabi ba kamar ki a guna Sufiya. Gaskiya Kubura na jinjina miki Dijatu umma. Zamanin ta kakab yankin su ba mai kuɗin ta kuduba. Dijatu kyakkyawa ce ga kuɗi ya al'umma. Haka ta sa manya ke ta burin su auri Khadijatu Kubra.
Kai, yau garin nan akwai zafi. Kuna jin zafin nan kuwa?
Gaskiya ana zafi sosai.
Kai, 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 akwai zafi wallahi.
San da dawowa dai malam.
Na dawo, zafin yayi yawa a garin.
Gaskiya da zafi.
Wai ina motsi? Ban ji motsin da sai ba a gidan nan. Ko ta fita ne?
Wallahi tana ciki.
To masha Allah. Ko bata je?
Nake ga tana ɗan nazarin karatunta ne yasa.
Eh, yauwa, ya kamata ki dinga sa ido akan karatun nan nata sosai sosai, don muna fatan ta zama mai ƙwazo sosai.
Sosai ina ƙoƙari.
Dan ina da babban buri akan Nusaiba ta yi karatu sosai.
Haka ne ka. To Allah Ubangiji ya cika mana.
Ki dinga kula da ita duk lokacin da bana nan.
To insha Allahu malam.
Masha Allah.
Sannu.
Yauwa.
Dama akwai wata magana da nake so na gaya maka akan ita Nusaiba.
To.
Tana ta yin kwanakin baya tana ta ɗan yi min zancen cewa tana so ta shiga fim.
Aha.
Sai na ga kuma ita da take karatu ai bai dace a ce ta shiga fim. Ai ya kamata a ce sai ta gama makarantar ta sannan.
Fim kuma?
Eh, wai wani saurayinta ne
Fim wanda? A'a, a'a.
yake ta wannan ɗinta.
Kin ga irin maganganun nan, yanzu tana harkar karatunta, me ya kai ta maganar fim?
Ni ma dai haka na gani malam.
Shi kuma saurayi ne ya kamata daga waje ya zo muku da magana akan fim yanzu. Ya kamata ta tsaya ta yi karatu.
Haka ni ma dai na gani.
Karatunta yanzu shine a gabanta ba fim ba. In irin wayannan abun ta sa su a gaba za su iya ɗauke mata hankali. Kuma shikenan ta watsar. Yanzu daga ta fara samun kuɗi, in ta ga ana samun kuɗi ba watsar da karatun za ta yi ba?
Wannan haka yake.
Ta jira ta gama karatunta sai ta yi addu'an abin da zai zama sakamakon karatunta, Allah ya zaɓar mata mafi alkhairi. Ba na son maganganu irin wannan na batun fim ɗin nan.
To, ta dame ni.
Ta watsar da maganan nan. Tana nan ko ba ta nan?
Tana ciki. Na dai shiga ɗazu na bata tana ta nazarin haka kan.
To maganar fim ɗin nan a barta, ba na son maganar fim ɗin nan.
Haka ne.
Eh, a barta domin kuwa ba a san me za ta jawo. Za ta iya jawo mata ta katse karatunta.
Haka ne ka.
In ta fara karatu, in ta shiga maganar fim yanzu daga ta ga ta fara samun kuɗi, mu in muka ga tana samun kuɗin, in muka je muka zarme da samun kuɗi ba shikenan ba maganar fim kuma sai karatu ya katse.
Haka ne.
Wata ran in fim ɗin ya katse kuma shikenan ba kuɗi ba karatu.
Zan. Haka ne.
Saboda haka a bar maganar fim ɗin nan sai ta yi karatunta ta kammala.
To shi kenan malam.
Yau ki fa lura da wannan maganar, kar a sake tada maganar nan.
Insha Allah.
Kada ka ce mun ba ta nan, yauwa tana zuwa ba? To dan Allah ka yi haƙuri, yanzu ka ga ba ɗan canji, ka gane? Amma duk muna tare, ka ji ba? Akwai zan neme ka. Mahadi sunanka ko? Ba damuwa. Na gode ma Mahadi.
Har ka zo?
Wai wallahi ta nake ba nan ai.
Ƙaraso. A ina nan, ƙaraso mana.
Okay. Yayi?
Sannu da zuwa. Ina yini?
Ya gida? Ya yara?
Lafiya ƙalau. Ya hanya, ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
To masha.
Wallahi kin gani my love katsan ko? Ban kira ki a waya ba.
Eh wallahi, eh wallahi.
Wallahi matsala aka samu, ina ta ƙoƙarin rubuce-rubuce nan ne akan wannan saƙo da muke so mu isar. Ina fatan sun barki aiko 'yan gidan.
Wallahi dai har yanzu dai muna fama.
Har yanzu fama kuke?
Eh wallahi har yanzu ɗazu dai da safe na ji suna magana, to na laɓe ta windo haka ina leƙa su suna magana, na dai ji suna cewa to Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi, amma sun dage akan sai na faɗa musu akan wane saƙo za a isar. Sun fi so su ji saƙon da za a isar kafin su amince.
Hai, inna lillahi.
Amma dai ka taya mu da addu'a.
To ba damuwa, kin san zaki kyau a fim ɗin fa. Shi yasa na nace sai ki ɗin.
Allah ko? Allah ko director.
Wallahi Allah, to ba damuwa dai. Duk yacce ake ciki.
To shikenan, ka dai taya mu da addu'a.
Na gode, ba na koma saboda mashin ɗin ma aro shi ne, sauri nake yi.
To shikenan, Allah ya kiyaye, ka taya mu da addu'a.
Na gode, a gaishe su. Ba damuwa, godiya nake.
Assalamu alaikum. Ana ta magana da Allah ka zo kana jin wani kiɗa haka ka ga yan masu POS din su.
Ya kai, ya kai.
Kuɗi za a cire 70,000 za ka cire. Da Allah ka yi kai mana.
Ya haƙuri mana, haba. Yanayin network ne.
Sauri ke.
Ya decline.
Ya declare. Ya ga. Kaga kuma gahi ayi sun cira.
To gashi nan dai ana nuna gashi nan, duba haka ko baka iya karatu ba.
To gahi dai, duba ka ga gahi dai an cira.
To wannan kuma kai da Kai da network ne wannan.
Na ji alert. Ya za ka ce mun ni da network? Gahi dai to an cira.
Ka duba ga nan takarda na baka duba.
Haba haba mallam, ya za ka zo kai mun haka? Gahi dai to an cira.
To gashi nan dai ka duba haka dai.
To gahi dai, gahi dai, duba ka ga.
Network ne.
Gahi dai.
Kai ka sani kuma wannan.
Salamu alaikum. Me yake faruwa ne?
Malam ya zo cira. Kuma yanda ya yi decline ya zo iya mun wani aka.
Bai fita bane kuɗin?
Ya cira, ya fita, gahi ya fita.
Ka san matsalar network, ka san nan ta mai a hankali. Kai haƙuri, nan da 24 hours zai iya dawowa. In bai dawo ba sai ka dawo. Kai haƙuri. Ka san matsalar Kai haƙuri.
Tafi da takarda ga nan.
Gaskiya kawai.
Na kammala, kina ina ne?
Ka kammala kenan.
Na kammala ai.
Sannu.
Yawwa, masha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu, ya gidan?
Gida alhamdulillah.
Masha Allah. Ya yaron?
Wallahi lafiya shi kalau, yanzu da na dan shiga na bashi ruwa ya dan sha.
Masha Allah. Muhsinu. Muhsin. Ayya. Ya mai kayan rigan mana ya dan sha iska da ke akwai zafi.
Bara a cire mai.
Masha Allah. Yau.
Dama Musai ba har yanzu dai bata daina yin wannan magana. Fim ɗin nan ba.
Maganar fim ɗin nan?
Eh.
Ni fim ɗin nan me a ciki ne? Tana ina ne? Ta zo ta yi maganar nan da kanta, kirata.
Nusaiba.
Na'am.
Ki zo ana kira ki.
Kirata kwaran ji maganar nan daga bakin Wa alaikum salam.
Gaskiya ne ka.
Sannu baba.
Sannu da zuwa. Yau, sannu. Wace magana ce umanki take ta cewa kina yi mata magana? Umanki tana ta mun maganan kina yi mata maganar fim, kwanaki nan muka tattauna da ita akan maganar fim. Na wani fim ne? Kina karatun ki da sabai ina ke ina maganar fim? Daga ina maganar fim ta taso miki? Kar ki manta da tarbiyyar gidan da muke dora ki akai, ita ce guzurin ki na kyakkyawar rayuwa a gaba.
Haka ne baba, ai fim ɗin ba na 'yan wasan Hausa ba ne, fim ɗin saƙo ne za a isar akan wata baiwar Allah da aka zalunce ta a zamanin da. To shine dan niyyar da aka mata ake so a bayyana shi, a bayyana wa al'umma ya fito fili a san abin da aka yi mata.
Saƙo? To wanne irin saƙo ne wannan? Ke daga ina kika sami tunanin ma za ki yi fim? Maimakon ki abu ke da nuna miki abuce abutan da za ki yi karatu sosai, so muke fa in kin tayi fita ki fita da first class daga makarantar nan.
Insha Allah.
Na ji in Alhaji Karimu yana cewa ɗansa ya fita da wani abu sunansa first class. First class nan shine babbar darajar da ake nema a karatun nan.
Haka ne ka.
Baba. Insha Allah, ai wannan ɗin ma saƙo ne, kuma in Allah ya yarda za ku yi alfahari da wannan saƙo da za mu isar insha
To wanne irin saƙon ne? Ai ya kamata mu san wannan wanne irin saƙo ne tukunna. Saƙo a dunkule mu mu san wanne irin saƙo ba ne.
Ai baba, amincewar ku kawai ake jira, da zarar kun amince amma za a faɗa.
Yanzu na sai ba ma aminta da abin da ba mu san meye ba, ai sai ki gaya mana wannan irin saƙo ne. In kuma ke baki fahimci abin da za a yi ba, to la'alla mu san yadda za a yi, ko ki zo da wanda ya san shi za ku yi abin tare sai yi mana bayani don mu fahimta. Ko ba haka ba?
Shi kenan mama.
Yawwa.
Shi kenan ma. Da kira mana shi.
Amma a ce saƙo ne ba mu san wannan saƙon ba.
Ya zo ya faɗa mana wani irin saƙo ne.
Ko ke kin fahimci saƙon?
Ina kuwa?
Saƙon nan ba mu. Ke kin fahimci saƙon da za a isar
Eh, na fahimta.
Ina kuwa?
Yawa.
Kin ga maganan fim ɗin nan abin da ake kyamata yanzu, ba ki kallon fim ɗin nan ki ga yadda yara suke zama cewa hijabin nan ma ba za su sa ba, wanda ya zama cewa umarni ne na addinin musulunci, sai dai su dinga yaɓa ɗan gyale ko kuma ki gansu ma haka kawai daga su sai riga. Ba za su yanzu irin wannan abin za ta je ta yi?
Haka suke To ai mu abin da ake gudan mata kenan.
Sai ba irin wannan abin za ku yi?
Abin da ake gudan mata
A'a baba, ba shi bane, wannan saƙo ne za a isar akan musulunci ne wannan shirin.
Akan musulunci?
Insha Allah baba. Amma zan kirawo shi ya zo yi muku bayani da kansa yadda za ku fahimta.
To lalle dai ya kamata a zo tukunna a zauna da mu da ke da shi ku yi mana bayani mu fahimci wannan irin saƙon za a isar, sai mu san ya za a yi a gaba, ko ba haka ba?
Haka ne kan ma.
Yau don bai kamata mu bar ta je ta yi abu kai tsaye ba mu san me za a yi ba.
Sosai.
Ai kin fahimci wannan abun ko?
Haka ne.
Ki riƙe duk tarbiyyar nan da muka dora ki a kai tare da umman cewa Wannan abin shi duk abin da muka ɗora ki akai shine guzurin kyakkyawar rayuwarki a gaba. Yauwa, saboda haka in abin nan ba mai kyau ba ne, ki rabu da abin nan Nusaiba, ina gaya miki.
Insha Allahu ma baba mai kyau ne kuma za ku yi alfahari da hakan.
To Allah ya sa alkhairi.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Ki zo da shi din sai mu san yanda za a yi.
A kira shi kan.
Yauwa, masha Allah.
Wannan zamanin nan ne yanzu.
Me yake trending ne?
Malam, harkar media ta yi.
Ta yi.
Harkar media ta yi.
Ta yi.
Yanzu ka ga ba daban media ba, wasu al'amuran da suke faruwa a duniya da nan gida Najeriya ma ba za mu sani ba.
A gaskiya ba ka san ana yi ba.
Shi yasa kai ka je ka tsaya wani rubabbar wayar ka kamar in yi jifa da ita.
Aboki na garin ne a hankali.
Malam, ka siya babbar waya. Wa alaikum salam akram kallahu.
Amma alaikum salam. A
Malam, ka siya babbar waya. A nan za ka san me yake faruwa a duniya yanzu kamar misali shugaban yan shi'a ɗin nan Malam Zakzaki.
yanzu me yake faruwa ne? Eh, na ji dai, na ji dai.
Hafizahullah, yanzu kamar zaluncin da ake masa da kashe mishi jama'a da ake yi da kama ɗin da aka yi.
Wannan haka yake.
Kaga saboda media ɗin nan da lokacin da ake zuwa gwamnatin nan za ta ke kashe su, a daidai lokacin za ka ga sun ɗauka sun haska sun ɗora a media, duniya ta sani, ta san me yake faruwa.
Za ka gani ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Na sha gani, na sha gani, amma ni ka san sirri ba na browsing ba.
Ka gani, amma ba da ban mediyar ba za a san me yake faruwa, za su dinga watsa zaluncin da ake musu.
Ba za a sani ba gaskiya, ba za a sani ba ina.
Shi yasa malam ka siya babbar waya.
Kar ka damu, kar ka damu. Akwai wani kuɗi da nake.
Yanzu kamar wannan gwamnatin da ta shigo, maganar wannan ƙarin man fetur ɗin da aka yi da wannan duk ta ina ake samun labari.
Kai, abin ya hankali. Abin ya hankali.
Ka gani malam, ka siya babbar waya.
Kar ka damu.
Kai ma ina kana da a to ka gani malam, ku siya babbar waya duk kun zo kuna ta to ka duk sai shi yasa nake cewa ku siya babbar waya.
Batirin ma ga yana wani caji wallahi. Kar ka damu.
Yanzu akwai wani abokina yana so zai yi wani shirin fim na isar da sako, to ina so in taimaka mishi wajen harkar yagwa ta wajen social media.
Ka tallata mana haka su kenan.
So da in babu social media in babu ta inda zan iya bashi gudunmawa in taimaka mishi ya yaɗa mishi al'amura din.
A gaskiya abin ba zai ba, ba zai ba, zai ba, zai ba.
Yayin to saboda haka ya kamata ku sai babbar waya kuma ku zo ku taya mu yi aikin nan a tare a taimaka aikin.
Kar ka damu, Allah duma za mu siya. Za mu siya. Ai bibo ma ta ko?
A dibo ko 5,000 ɗinka za ta je ta wannan a ka gani lafiya lau ne kawai shine masha Allah.
Zan je in kama yar akuya ta in siya. Ai ni abokin ka, ai abokina ne. Kar ka damu, zan je in kama yar akuya ta in siya, in siyar.
Ya kamata ku siya babbar waya wallahi.
Zan wannan. Kar ka damu, Allah yadda.
Yanzu duniyan nan sai ana tafiya ne da zamani.
A wannan haka yake.
Ka gani wannan shine kawai.
Wannan haka yake. Ba ta gagara ban Allah. To ni barin wuce.
Yawwa to shikenan ba matsala, nagode.
Sai an jima. Barin wuce sai an jima.
Yawa amma fa ka fasiya babbar wayan nan fa.
Kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu.
Yawa to shikenan madalla.
Sai an jima.
Wannan rayuwa yanzu in babu social media ɗin nan ya.
Salamu alaikum. Allah sa suna nan ma.
Waye? Waye zai?
Waye?
Shi ne.
Au. San da zuwa, bari a ɗauko wasu.
A'a, ba sai kin ɗauko ba, sauri nake.
Au, sauri.
Wallahi zuwa ne dama na tambaye ki akan shirin fim ɗin nan dai. Sun yadda kuwa iyayen naki?
To har yanzu dai ana ta fama wallahi.
Har yanzu?
Eh.
Kin gani nan kullum fama na kenan.
Wallahi ni ma kullum fama nake da su amma har yanzu ba su amince ba.
Har yanzu?
Amma ina ga abin da zai fi kawai ka zo ka musu bayani da kanka.
Kina ganin aka yi musu bayanin zai fi?
Ina ga za su fahimta idan suka ji daga bakin ka.
To ni burina na ga kin shiga ne da aje a nemi wata macen ana ta fama.
Haka ne.
Wallahi shi ne.
Amma insha Allahu za su fahimta in dai suka ji daga bakin ka.
Ba ni sauri, na bar mai mashin yana jira na.
To shikenan, goben zan faɗa musu in ya so sai ka shigo.
Godiya nake yi. Ki gaya musu gobe sai na shigo in Allah yadda.
To shikenan.
Ba damuwa insha Allah, ba damuwa. Ba damuwa yawa.
Wallahi masha Allah sosai.
Amma fa na ji daɗin ziyarar nan.
Yayi abin da sai da ziyara.
To, ya tsadar fetur?
Kin ga tsadar fetur?
Allah kuwa ya kasa.
Ko kuɗin mota wallahi 8,000.
Ƙwarai, tun da muka raba asko ba mu ƙara haɗuwa ba, ba waya ba komai.
Wallahi. Wallahi.
To ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, suna nan ƙalau, suka ce a gaida ku.
Ya su Umma?
Wa alaikum salam.
Amu alaikum salam. A'a, Nusaiba.
Mariyatul Qibtiyya.
Sannu da zuwa.
Nafisa, ashe kin zo.
Na'am. Wallahi na zo ni.
Sannun ku.
Sannu da zuwa. An tashi lafiya?
An yi lafiya ƙalau, ya gida, ya al'amura?
Ya gida, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya su Umma?
Ya kowa da kowa?
Lafiyar mu ƙalau.
Wallahi kowa da kowa ƙalau.
To dama Mariyatul Qibtiyya wani abu na zo muku da shi ina so na faɗa muku.
Ko?
Eh wallahi, kin ga wani saurayi na ne wallahi yake mun magana akan harkar fim, akwai wani fim da yake so na shiga kuma fim ɗin dama saƙo za a isar akan danniyar da aka yi wa Sayyida Khadija alaiha salam. To ake so a bayyana irin danniyar da aka mata a fito da shi fili. Amma har yanzu muna ta magana dai da mama da baba, har yanzu dai ba su amince ba. Amincewar su muke nema, har yanzu ba su amince ba.
Ni ki haɗa ni da shi.
Na haɗa ki da shi kuma.
Eh ma. To tunda harkar addini ce fa, Nusaiba.
To ai eh.
Ki haɗa ni da shi kawai, ni zan yi in Allah ya yarda.
Amma fa gaskiya ke ina ganin gaskiya fim ba zai miki kyau ba. Aiki kin yi girma da yawa.
To ai sai ba abu ba dan kyau ake ba, tunda an ce ana so a isar da saƙo ne. Ai kinga kawai ki haɗa ni da su, ba matsala ba ne ba.
Ta ai shi kenan.
Wallahi ki haɗa ni da su.
Ke ɗin kuma za ki iya?
Sosai ma.
To Allah ya taimaka.
Amin.
To amma fa kana haɗa ki da shi ki min sinaci.
A haba dai Nusaiba, haba dai akan haka ba addini.
Kar na ji kar na gani. To shi kenan, ni bari na koma.
Har za ki tafi?
Eh wallahi, dama akan hanya nake na biyo ta nan.
To na gode.
To shi kenan, mun gode.
Sai anjima.
Gode, Allah ya saka.
Yawwa.
Ƙasar nan fa ta shiga wani sabon ruɗu daban. A'a, to wannan sabuwar gwamnati haka ta zo da abubuwa. Amma fa yanzu an zo lokacin da mutane za su fara ganewa siyasan nan ba mafita ba ce. Wannan sabuwar gwamnati yanzu ta zo da wayannan abubuwa. A'a, to.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nusaiba.
Na'am baba.
Zo kin ji ana sallama gano na ji kamar kowa duba ki ga waye. A'a, ai waɗannan abubuwa yanzu kan mutane sun san cewa abubuwa sun canza, za su canza daga.
Ah, ashe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba, Salmanin Faris ne.
Waye Salman al-Farisi kuma?
Baba, wanda nake maka magana akan zai ma zo ya muku bayani akan wannan maganar fim ɗin nan da za a yi.
To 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 shine ya zo? To sai ya shigo, sai ya shigo.
Eh, shi ne.
Shigo da shi.
Ka shigo.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bari a yi wa mama magana.
Ina kira umman taki, sanda zuwa.
Allah gafarta malam.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Allah gafarta. Ya al'amura malam.
Sanda zuwa.
Ya al'amura.
Masha Allah, alhamdulillah, sanda zuwa.
An lafiya. Ya fama.
Lafiya la alhamdulillah.
Ya al'amura.
Kai ne Salman al-Farisi? Sai sunan naka muke ji muna jin kamar wani sahabi ne zai bullo.
Wallahi ni ne dai muke ta. Wallahi Salman al-Farisi ba.
Sanda zuwa. Ya sanda zuwa, sanda zuwa.
Bayan Allah na gari. Wallahi.
Sanda zuwa, ya karatun naku?
Sannu dai hajiya Allah. Wallahi alhamdulillah malam. Sai godiya.
Masha Allah, masha Allah. Ai muna ta jin ɗan bayani ake cewa wata ran a zo da kai domin Nusaiba ta yi mana bayanin wai akwai wani fim, to kuma ɗan abin da ya sa ma muke cewa a zo mu ji daga bakin ku saboda ta sako batun addini a ciki.
Na.
Cewan abin amma in ba don haka ba mu ba za mu yarda da wata harka ta batun wani fim ko wannan ba, amma shi yasa muka ce ka zo mu ji daga bakinka menene ya shigo da lamarin addini cikin fim ɗin naku.
Wallahi malam. Wallahi abin da yake faruwa malam, sakamakon kasancewar wannan baiwar Allah Khadija bintu Khuwailid wadda ta auri manzon Allah ɗin nan.
Mm. Na to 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 sai da Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh wallahi to akan ta ne. Eh wallahi wallahi wani danniya ne da aka yi mata a rayuwarta gaba ɗaya na zamanin ta, shine wai muke so mu fito da shi.
Na'am.
To kaga nan duka kundin ne ma ya ce tsare-tsaren sai fama nake wallahi malam.
To to
Duk da dai ina ta ƙoƙarin samun 'yan midiya wanda za su taimaka min wajen saƙon ya isa.
to na'am.
To shine ita ɗin da ke na ga muna tare kuma in Allah ya yi zan aure ta. To shi yasa na ce ya kasance da na je na nemi wata gwara na neme ta ita ta shiga cikin abu.
Na'am. Shi yasa muka zo ma za mu ji abin daga bakinka. To yanzu ina abin da za a yanzu wannan wala Allah za ma mu bari sai gobe sai mu tattara yara na nan kusa da makwabta da mutanen da su ma za su fara jin wannan saƙon.
To ba da insha Allah.
Kun san cewa wannan abu ne ita Nusaiba za ta shiga ta idan su ma sa fa'idanta.
To ba da malam, muna godiya.
Yawwa, sa amfana da shi ko?
In ya so sai ƙarfe 11 yana zo duka a bayani din.
Yawwa, to gobe 11 sai ka zo sai mu tara mutane insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Yawwa, masha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka
Madalla,
To Allah ya saka.
da alkhairi.
alhamdulillah. To sannun ku,
Allah ya tsare.
To
Allah ya albarka.
Amma malam
Allah ya tsare, Allah
Allah ya
Allah ya tsare yau
ya kiyaye, Allah
albarka, masha Allah.
wato.
ya kai mu gobe.
To alhamdulillah, ai kin ga yanzu mun fahimci saƙon da kuke ƙoƙarin isarwa ko ya fi a ce da ba mu fahimci abu ba kuma mu bar ki je za a shiga wani abu daban.
To sai an jima malam. Allah ya tsare malam.
Wannan abin yana da amfani insha Allah goben sai su zo a cikin jama'a mun tara su sai a yi jawabi, sauran makwabta da sauran su ma su amfana.
Haka ne. Dama ai baba na faɗa maka insha Allahu za ku yi alfahari da wannan saƙon da za ku isar.
Yawwa. To alhamdulillah, wannan abu yayi kyau, Allah ya albarka, Allah ya taimake ku.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah.
Nawa aka yi ne wai yau ne?
Gaskiya kasuwa ta yi kyau ba laifi.
Wai ba a ciniki ba? Haba, tun yau muke gwanna sai ya kake ma haka ne kai ko ka da gaskiya ne?
A ɗaya za su je ban da gaskiya.
To ya za a yi magana a Google ka ce wai ba ciniki? Haba, kai na ma haka.
Gaskiya kasuwa ce ta zo a haka.
Salamu alaikum.
Ah, kai ya ko kuɗin bai isa shiga ba.
Ya barka dai. A kuɗi alhamdulillah ya shiga wallahi.
Yawwa, to ai shine an gama za ka mun hayaniya ai. Ni ba na cutar mutane.
Yau a ba matsala. Ƙwarai kwa na yadda ba matsala na gode.
To shi. Yawwa, ai shine tun da yake maka ai. Kuɗi ya zo ya cira da zo yake ce min a bana.
Su ba su san matsala.
Yawa.
To network ne matsala ai, ba wani abu ba.
Eh yanzu ba matsala bari in ɗan huta.
A to ba matsala da sun ga guna ai. Wallahi da al'amara alhamdulillah kasuwa.
Ni na
Dai shi wannan yaro matashi zai zo ya bayani Kuma dai har lokaci ya shigo ba mu ji shi, yawwa, ba mu ji shigowarsa ba. To amma dai muna tsammanin tun da ya ce zai zo, ai zai zo, shi zai zo dai, ya tabbata zai zo ko sai ba?
Zai zo baba, insha Allah.
Yau to in ya zo dai zai biya.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Wa alaikum salam. To wata ilma kun ji zuwansa, gashi nan ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu shigo arama.
Eh, bismillah, shigo karaso yau to gashi nan ma ya zo shi kenan.
Dama kai muke ta jira.
Mana afuwa fa.
Sanda zuwa.
Ana ta jiran mu gaba ɗaya.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Ai yanzu muke ta cewa ko kana hanya ko ya ne, ga jama'a sun taru ana ta jiran ka. To sanda zuwa, ya hanya?
Wallahi malam. Lafiya, malam.
Lafiya kalau, ya hanya?
Dama ya ce maka ka ce za a tara jama'a ko?
Yau ga su dai, alhamdulillah, ga yaran makwabta matasa ga sun taru, za a jijjije cewa menene wannan sako naku.
Gaskiya ne malam.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Malam, dama da ke kamar yadda na zo ranar nan da takarda ɗin, duka abubuwan ne shine a rubuce saboda ka ƙara tabbatar da gaskiya.
Na'am.
Shi wannan shirin fim ɗin gida 12 ne.
Na'am.
To bacin gida 12 ne, shi makasudin wannan a taƙaice shine malam. Misali, ita wannan baiwar Allah sai da Khadijatul Kubra alayhi salam, ma'ana matar manzon Allah, yar gidan Kuwailid kenan.
Na'am.
To dama abin da yake akwai malam, shi yasa na zo ne ma bayanin ainihin abin da ya faru na danniya din da aka yi mata. Tunda dama ka ce sai ka ji me dalili sannan za a bar ita Nusaiba ta shiga shirin fim ɗin.
Na'am.
To malam, da farko dai ita wannan baiwar Allah sunanta Khadija yar Kuwailid.
Na'am. Na'am.
Dama shi sunan shirin fim ɗin Gaskiya Ɗaya Ce.
Na'am.
To malam, abin da yake faruwa tun farkon musulunci dai ta kasance ita kamila ce.
Na'am.
Dan shi yasa na rubuto a rubuce dan ka gani malam, ka gani ai.
Na'am.
Kowa ya gani.
Na'am.
To na farko kamila ce, na biyu kuma mai taimakon al'umma ce malam.
Na'am.
Da yawa mutane sun daddanne taimakon da take yi da kuma yanayin kamun kanta. So da yawa mutane sukan kira ta da suna a ɗahira tun a lokacin kafin zuwan musulunci.
Na'am.
Ita sai da Khadija tun lokacin bata taɓa shan giya ba. Yace mata da yawa suke ta abubuwan su na mata, a je bakin Ka'aba gurin gumaka a yi ta rawa da sauransu. To ita sai da Khadija ya kasance yan uwanta sun kasance masu kare Ka'aba ne.
Na'am.
Saboda su tun kafin zuwan musulunci sun kasance kamilallun mutane ne malam.
Na'am.
To ala halin duk a cikin abin da nake so mutane na fahimtar da su a cikin shirin fim ɗin da zamu yi ɗin akan kuma bata taɓa yin aure ba, bata auri wani ba balle a ce mata bazawara.
Na'am. Na'am.
Dama dalilin da yasa akwai wanda suka nemi aurenta sai ta ki amincewa. Tun lokacin da suka ga shi sai dai Abu Ɗalib ya amince da annabi ya aure, to sai suka juya al'amarin.
Na'am.
Kamar su Utuba bin Abi Mu'ayt da su Utuba bin da su Abu Sufyan, amin malam, da sauransu malam, suna dai da yawa. To daga nan kuma cikin zaluncin da aka sai da Khadija ta danniya, akwai ita dama ta san manzon Allah kuma shi take jira.
Na'am.
Shi yasa ta ƙi ta yi aure malam.
Na'am.
Saboda akwai wani lokaci malam da a Ka'aba din suna zaune ana shashanci sauran mutane din, ita tana gefe, sai wani balarabe ya zo ya tsaya yake ce musu, ya ku mataye, ku yi ƙoƙari a cikin ku in wani balarabe ya zo ku aure shi.
Na'am.
To sai matan wani suka yi ta jifansa. Ita sai da Khadija tsaban ɓacin rai kawai sai ta tafi gida kawai.
Ai shi yasa muke ci na ce ya kamata ka zo kai bayani.
Wallahi malam, shi yasa na rubuto malam, Wallahi malam, shi yasa na rubuto duka akan a fahimta.
ba.
Bacin sun jajjefe shi sai ya tafi balaraba nan da dutse. To a haka ne malam, a taƙaice dai ita sai da je tun a nan ta ƙara tsayawa akan tsamayin jiran manzon Allah. To malam, har ta kai ga duk wannan abun, har ta kai ga bayan da ya shigo cikin kasuwancinta, Maisara sai ya ba ta labari.
Na'am.
To dama ita ta sani, shine har ta sa yar uwar ƙawarta Nafisa ta mai bayani.
Na'am.
Malam, duk da haka dai bayan Maisara ya ba da labari akan mu'ujizojin da ya gani, hakan ya ƙara gasgatawa. Kuma mutane duk sun ɓaɓɓoye wannan lamari malam.
Haka ne.
Ita sai da Khadija gashi malam bata taɓa bautar gunki ba.
Gaskiya ne.
Hasali ma sai dai mahaifinta ƙoƙarinsa wajen taimakon al'umma shi ma akan haka ya bar duniya.
Na'am.
Eh, kuma malam ana mata laƙabi da shugabar mata.
Haka ne.
Kuma sannan bata taɓa shirme da mata suke yi ba gaba ɗaya malam.
To alhamdulillah, wannan al'amari naku ai al'amari mai kyau ne. Kaga yanzu ai ba iya mu ba, duk gashi jama'a ma sun ji abin da ake ciki. To wannan abu naku ne yana da kyau, domin ba mu fiye jin malamai suna magana akan bayan Allah irin waɗannan ba.
Gaskiya ne malam.
Kuma yanzu abin da za ku yi din zai fito da darajar su da kimar su da matsayin su a wurin Allah subhanahu wataala da kuma yanda ya kamata al'umma su riƙe su.
Wallahi malam. Wallahi malam. Malam, har batun na auren su gaba ɗaya cewa wai an Ake duk ƙarya ce, an sha giya an yi waye.
Gaba ɗaya malam ake
Sharrace sharrace malam ba wanda ba a yi ba akan Nana Khadija ɗin nan. Kuma malam a zamantakewa auren su bata taɓa batun ba gishiri ba magi ba, ba ta leƙe. Hasali sai ƙarerayen hadisai da ake cewa manzon Allah yana ɗaga matansa wai suna leƙowa an masu yawo suna yawo. Alhalin malam tashan ma bayan wafatin Nana Khadija suka ƙirƙiro shi. Wai manzon Allah gauro ne. Ga malam tsare su da suka yi a Shibi Abi Talib a kangon nan tsawon shekaru. Su Abu Jahal suna ƙwace gero da dawa in mutum zai kai musu cikin kurkuku. Haka sai da ta sha wahala. Amma ita babban burinta shine manzon Allah akan kar ya nemi abu ba ta yi mai ba. Har ta bar duniya malam. Gashi zuwan mala'ika Jibrilu da ake ta cewa wai ta cire ɗan kwalinta ta girgiza kanta. Wai sannan sai ya ɓace. Malam duk ƙarya ne ake ta yi.
To wannan aiki na ku aiki ne na alkhairi, ku tsaya sosai ku yi abin da ya kamata.
Malam shine a taƙaice wa'annan zalunce-zaluncen da aka yi wa ita wannan baiwar Allah ɗin. Muke so mu fito da mazalumiya da sauransu. Shi yasa muka kira shi shirin fim ɗin da nake so na gabatar ɗin shine shirin fim ɗin Gaskiya Ɗaya Ce. Shi yasa dan na mata bayani, shi yasa muke so saboda in mace ta fito a ciki zai yi kyau. Ko ya kuka ce haka? Shine magana to shine malam.
Wannan shiri naku yayi kyau.
Wallahi malam.
Insha Allah kuma za a yi tare da ita Nusaiba.
Malam muna godiya malam.
Yayi kyau. Allah ya taimaka.
Malam Allah ya saka da Kuma in kuna so ya ku yi magana sai ku shiga.
Allah ya taimaka.
Allah ya tsare.
Allah ya taimake ku. Masha Allah. To ai kun ji yanzu dai an ji jawaban dai wannan abu nasu abu ne mai kyau. Iyalan gidan manzon Allah irin wanda mutane ba a ma magana a kansu.
Balle wannan ita ummul
Za su ɗan yi ƙoƙari tun da yanzu mutane sun karkata ga kalle-kallen na fina-finai, in aka yi fim ɗin ana nuna musu ga abin da ya faru sai a fahimtar da su. To Allah ya taimaka Nusaiba, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Kuma duk sai a tara a yi musu addu'a sai mu zama a cikin ladan abin da za su yi din. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Masha Allah. To dama shine dalilin kiran naku. Dan a ji wannan jawabin. To masha Allah. Mun gode muku, mun gode muku. Madalla sannunku, mun gode sannunku, sannunku.
Zuwa da yake kin san halin rayuwa ba mu gama biyan kuɗin wata ba, su ne muka yi jira mu samu sai mu koma.
Ai kwana da yawa bana garin da sai ba a makaranta ko me yasa?
Wallahi ba za ki gane ba ne, abubuwan ne sai a hankali.
Ko?
Wallahi amma ina so dai na koma insha Allah.
Gaskiya kan ya kamata ki koma.
Zan koma wallahi.
Ai zuwa makaranta kan akwai daɗi. Kin ga mun muke nisa ba a karatu.
Wallahi. Wallahi. Ya ake
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ashe kuna nan kuna ta ɗinkin ku.
Wallahi muna nan.
To ni ba a zo in ta ɗinkatawa. Yawwa. An yi ni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Adalla. Ranar nan kun fahimci abin da wannan ya ma sunansa Salman Faris ko?
Ai wallahi mun fahimta sosai ma
Ya zo da wannan bayani nasa.
Dan kin ga yanzu ma muna ƙoƙarin Allah yadda za mu shiga dan bayanin da ya mana gaskiya ya wannan ɗin mu.
Bayani ya yi
Al'amarin Sayyida Khadija gaskiya bayanin nan ya ratsa mu sosai da sosai.
Ai yayi sosai gaskiya ni ya burge ni wallahi.
To ai wannan abu ne mai kyau. Mutum saboda shi ma dan gaba yanzu ba ku shiga ɗakunan ku ba, yau lokacin da kuka shiga ɗakunan ku sai ku yi aiki da aikin Nana Khadija da ta yi. Kin gane nan ni ko gayyata ta aka yi kamu. Babu abin da nake banda in yi jawabi akan Sayyida Khadija da abubuwan da zamantakewa ta da abubuwan da ta gudanar. Kuma insha Allah ni ma zan shiga gidajen naku ƙara tunatar da iyaye mata domin a gaya musu tun da ku ai kun ba su labari ko? To shikenan ni ma zan shiga da fahimtar da su.
Muke mu shiga Umar Nusaiba akan al'amarin Sayyida Khadija ai ya wannan Wallahi
Shikenan.
Wasu suna cewa ma bazawara ce ko a Islamiyya ma ana faɗar haka, ashe duk ba haka ba.
Haka ne?
Haka suke faɗa. Wallahi sai ba gaskiya muna godiya da wannan shawara da kika ba mu. Allah da za mu yi koyi da su da ta faɗa insha Allah.
Bayan ita gaskiya
Ba mu san wata ba an banda ita Sayyida Fatima.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Allah ya
To kowa in ya je ya gaida iyayen shi kuce insha Allah ina nan zan zo.
Wallahi za mu gaya musu insha Allah. Mun gode Allah
Allah ya muku albarka ya ba ku mazaje na gari. Ku yi koyi da Sayyida Khadija a gidansu.
Insha Allah.